Shahararren asibitin kiwon lafiya mallakar haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Turkiyya da Najeriya, wato Nizamiye Hospital da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da haɗin gwiwar Almuhibba Foundation, gidauniyar uwar gidan mai girma gwamnan jihar Bauchi Hajiya Dr. Aisha Bala Muhammad. A ƙarƙashin aikinsu na taimako da jin kan al'umma, da su gudanar da aikin duba marasa lafiya na musamman a babban asibiti da ke garin Alƙaleri da kuma asibitin garin Yalwan Duguri. Za a ba da kulawa ta musamman ne kan cututtuka daban-daban waɗanda ƙwararrun likitocin suka lakanci jinyarsu. Aikin jinyar zai gudana ne a kyauta ba tare da an biya ko sisin kwabo ba. A garin Alƙaleri, aikin jinyar zai gudana ne ranar Asabar 2 ga watan Maris 2024 a babban asibiti tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa yamma. Kana za a gudanar da aikin jinyar a asibitin Yalwan Duguri ranar Lahadi 3 ga watan Maris 2024 tun farar safiya har zuwa yammaci. Da fatan al'umma za su ba da haɗin kai don duba lafiyar su kyauta.
Sanarwa daga ofishin mai tallafawa gwamna kan harkokin yaɗa labarai da al'amuran yau da kullum, Kwamar Muktar Gidado Jarman Alƙaleri.